Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da
Turƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abu ƙarami na shirin komawa babba. Al'amarin rikicin wato dai malaman nan na addinin Musulunci na 'yan Izala da kuma dai wato dai ɗan Bello, wanda kowa wato da ya fi saninsa da ɗan wasan nan na barkwanci a TikTok game da sha'anin addinin Musulunci. Masu saurare, a ƙarshe dai an samu wani kalar ɗan Boko Haramun wanda ya fito yana cewa shi ma tabbas wato dai yana jin tsoron Allah, yana fito ya musu bayani tare kuma da wato dai tura wato dai zazzafan martani da kuma dai wato dai saƙonni kamar haka.
A ɗan Bello bai taɓa posting wanda ya shafi Allah ko manzon Allah ko addinin Musulunci. Shi dai magana ce ta rayuwa.
Da matasa sosai wa.
Eh, shi dai magana ce ta rayuwa. Sannan kuma yana yaƙar wato kada malaman addini ya zama suna da mutunci a idan al'umma a saurare su. Eh, yana da wannan ajandar, ya za a ya zama malamai da suke da alaka da addini, suke da alaka da Allah, suke da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya za a ya zama ba su da mutuncin da za a iya sauraron su?
A daina jin magana.
Ka gane? Shi yasa na ce, kana ji na?
So isar.
Kana ji na?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله, ina gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya fahimtar da mu addininsa tatacce kenan, shine addinin da a bauta mishi shi shi kadai, kuma a nisanci dukkan wani nau'in shirka, kowane iri ne, ko na zamani ne ko na gargajiya ne. Mun gode Allah subhanahu wataala da ya mana wannan ɗin, kuma ba da wayonmu bane, ba da ƙarfinmu bane. Wasu su suna ganin su sune shiryayyu ma, alhalin idan ka koma gefe ka karanta Alkur'ani ka gansu da kyau, to zaka gane baƙaƙen arna ne. So alhamdulillah, wani tsokaci nake so na yi dangane da abin da ya faru da shugabannin ƙungiyar Izala kenan, wa'annan mushrikan. Eh, banna da shakkan cewa dan Izala mushriki, domin a wurin Allah ma mushrikai ne, wallahi mushrikai ne, saboda suna bin tsarin da ba na Allah subhanahu wata'ala ba, kuma sun halatta wasu su bi. Saboda haka kaga abin nan, wannan kafirci ne. So maganan da nake so na yi din shine wani dan bayani nake so na yi wa su ƙungiyar Izala din da kuma mutanen da su faha ne, wawaye, wanda su ba su san ma ina ne gabar take ba ko ina ne yamma take ba al'amarin addini. Wannan abin da ya faru da su Balalau kwata-kwata kar a alakanta shi da addini, domin Allah subhanahu wata'ala addininsa clean ne, clean ne, kuma ba abin da ya haɗa tsarin shiga gwamnatin kafirci na wannan demokaradiyya da constitution, abin da ya haɗa shi da Islam babu, babu, babu. Ba su ma haɗa hanya ba, domin Musulunci tana yaƙan wannan abin ne. Inda musulmi na gaske ne, to shi zai yaƙi wannan tsari na kafircin ne, ba wai zai shiga dumu-dumu a ciki ba har a kama shi ana zargin shi da aikata wani abu ko kuma wani cin almundahana ko rashawa ko na makamancin wannan. Inda musulmin kirki ne, baya cikin wannan tsarin kwata-kwata. So alhamdulillah. So abin ne kuma yawancin mutane, malaman su 'yan Izalan da sauran karnukansu na ƙasan, suna so su mai da shi abin diniya ne. A wannan ba diniya ba ne, ba abin da ya haɗa wannan abun da ya shafi su Balalau ɗinnan da Musulunci. Kuma su Balalau ba malaman Musulunci ba ne, a su Balalau malaman kafirci ne, malaman kafirci ne. Domin su Balalau da su ne suka tashi suka dage suka tsaya suka yi bayani yadda suke da mabiya a makancin nan, suka yi bayani, suka kawo aya da hadisi, suka ce wannan tsarin fa tsari ne na kafirci, dole mu barranta da shi in muna son Musulunci, da yanzu an bari. Da yanzu wannan tsari na demokradiyya da constitution ɗin nan, da tuntuni yanzu ina ga an manta ta ma. Amma da su suka bi duniyarsu, suka bi son zuciyarsu da kwaɗayinsu da tsoronsu na mutuwa da son garinsu da zama a cikin bila da sauransu, su sha iska, su yi komai, su yawo da jibajibai, su bar gemu, su yi komai, su ci mutuncin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zaɓi wannan shine gashi nan kaskancin bai bar mutanen da suka bi su a baya ba. To gaskiya a daina alakanta abin da ya faru da ƙungiyar Izala da Musulunci.
Kuma na ga wani ma yanzu yana tantaman misali a ce musuluncin mene, Ɗan Bello ne ko ake da suna yake magana akan wai shi bai taɓa ganin shi yana abu dangane da musulunci ko yana cin a Ɗan Bello duniyarsa ya sani. Saboda haka kuma duniyar ku ne kuka sani. Wannan abun kar ku alakanta shi da addinin musulunci. Kowa ya harkarsa, tun da yanzu wannan babu abin da ya shafi musulunci da wannan tsarin ku na kafirci. Musulunci yakan wannan abin yake. Eh fa, inda mutanen gaskiyan in suka zo, shi Bala Lau ɗin da yake ciki da ku ɗin da kuke goya masa baya, duka share ku za su yi. Saboda me? Dukan ku arna ne, ku ɗin ma arnan ne. Eh, ba kan musulunci kuke ba wallahi. Wanda yake ganin izalan nan ma kan musulunci suke, wallahi yayi kuskure, yayi kuskure babba. Kuma wallahi shi ma ba musulmi bane. Eh fa, saboda me? Mushrikai ne ku. Eh, mushrikai ne. Qur'ani ya kawo bayanin ku cif, ya bada ku mushrikai ne. Saboda haka ku daina alakanta abin da ya faru da wannan izalan da musulunci. Eh, Dan Bello, kai duk abin da za ka yi, ka fallasa duk wanda za ka fallasa. Mutum in bai aikata abu baya shikenan kawai, ba bayani bane za ku yi abu mai sauƙi. In ma ya aikata da bai aikata ba, wannan sanin ku, amma ba musulunci bane. Ba abin da ya hada Bala Lau da musulunci, ba abin da ya hada ƙungiyar Izala wallahi da musulunci, babu. Yakan musulunci kuke yi wallahi, amma kun shiga rigar musulunci ne, kuna yakan musulunci, kun bar gemu, kun yi komai da komai. Kuma abin nan, me sunan shi, wani malamin ku da ya mutu ɗin nan, Allah ya nuna masa abin da ya aikata a duniyar nan. Allah ya bashi sakamakon kwatankwacin abin da ya aikata. Za mu ce, mu ba za mu ce mishi komai ba, amma dai akan tsarin da ya tafi ba, to zai ga gaskiyansa kam. E, Dutsen Tanshi kowa yake da suna, Allah ya nuna masa abin da ya aikata wa addinin musulunci. In ma mai kyau ne to ya gani, in ma mara kyau ya shi ya sani, amma dai kam ya je ya gani abin da wanda yake yanzu yana kallo. Eh fa, saboda zamanin yanzu ya zama ma'arufi ma munkaran ne. Eh fa, ma'aruf kawai ka kawo ba to munkari ne, in ka kawo munkari kuma ma'arufi ne, saboda ga mushrikai sun yi wa ko ta ina, ka gagara gane ma wasu mushrikan ma ko tarihin su babu a irin zamanin mushrikan da nan. Mushrikan sun zama bala'i ne yanzu. Kaga mushrikan yanzu kafin a share su ai sai dai da wuta, ai sai dai a ba su wuta. Amma dai gaskiya ina jan hankali ga 'yan ƙungiyar Izala, ku yi defending kanku a duniyar ku, amma kar ku danganta wannan ga musulunci. Dan in kuka danganta wannan ga musulunci, kun ci mutuncin musulunci, saboda musulunci ba haɗinsa da wannan tsarin ku na demokradiyyar nan da constitution. Saboda wannan tsari ce ta demokradiyya da constitution kuke ciki dumu-dumu, kuka halatta sufahan da suke ganin su sun yi karatun Alkur'ani, sun waye, sun yi komai, suke bin ku akan kafirci. Wai darura, ba wata darura a nan wurin, kawai dai kafirci kafirci ne, kuma ku kuna cikin tsarin kafirci ne. Kuma gashi Allah subhanahu wataala yanzu ya tashi kama ku da abin naku, da kuma abin yake kama ku. Allah ba zai taɓa kaskantar da musulmi wai har ya ba wa musulmin kirki, musulmin kirki wai har ya ba wani ɗan iska a nan ya samu dama kan shi. Wallahi ƙarya ne. Har yanzu kana da matsala, ka duba akidanka da kyau. In akidanka mai kyau ne, Allah ba zai taɓa kaskantar da kai a bakin wani abin nan ba, wani mutum gama gari hakan nan wanda zai surutunsa iya duniya, iya fallasansa da sauransu. Gaskiya malaman da suke gani gaskiya tsarin Izala kamar tsarin musulunci ne, wallahi kuna cikin matsala. Gaskiya kuna cikin matsala, babu musulunci a tsakanin nan. Gaskiya a cire musulunci, in an cire musulunci sai ku yi duniyar ku, amma ba abin da ya haɗa tsarin izalan nan, wannan tsarin su da aka yi waya ce an ci mutuncin malamin musulmi. A wallahi ba ai koyo aka samu aka wanke Bala Lau da mari, ba a ci mutuncin.
Wannan kenan, masu saurare, kamar da yadda kuka ji, sannan dai kuka kalla, kuma sarar aka dai kuka saurara. Wannan shine nan abin da ya fito daga bakin wannan wato dai dan Boko Haramun, yadda ya fito ya wannan zafafan jawabai game da wannan al'amarin rikici na addinin musulunci da ma kuma da 'yan Izala da ma kuma dai ɗan Bello. Masu saurare, duka daga nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin wani shirin namu an jima dai da wasu har labaran. Masu saurare, amma kada ka manta, idan a baya baka wannan sai masu yanzu ka yi mana subscribing tare da mana alamar ƙara sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba. Masu saurare, Allah ya ƙara ɗaga musulunci da musulmai, kuma Allah ya ƙara wasu kafirci da kafirai, Allah ya kuma da duniya lafiya, mu huta lafiya. Naku Malik Hausa TV, tashar taku dai ta al'umma, mu huta lafiya.